Da ya shiga kurkukun sai zauna cikin wannan halin na godiya ga Allah, ba cikin damuwa ba, ba cikin damuwa ba, yana gidan kurkukun amma me sai keɓance da ibadar shi da ubangijin shi. Yana cikin wannan hali, ya taƙallabu fi ibadatihi wa munajatihi, yana ta kai da komowa tsakanin bautawa Allah da gana da Allah, addu'a. Wa qad hasiba nasu anna sijna lahu niqama. Su mutane suna can suna tsammanin a kurkuku da Ibnu Taymiyya ya shiga, ya shiga uku, yana cikin azaba. Wa addaha huwa ni'matan, shi kuma ya ɗauka cewa ni'ima ce. Qala lahu nasu, mutane suka ce da shi, hadha mawtin sabr, malam sai haƙuri fa. Faradda alaihim, ya ce a'a, bal hadha mawtin shukur, wannan wurin godiya ga Allah ne, ba wani haƙuri, a cikin kunci nake. Wa yukhatibu khusumahu qailan, su kuma abokan husuma fa cewa yake da su, almautu yajma'una, mutuwa za ta haɗa mu, wal qiyamatu tadummuna, kiyama za ta tattaro mu, wallahu yahkumu bainana, Allah kuma zai hukunci tsakaninmu. Wa hakaza dhalla ala hadha al mawdi', haka Ibnu Taymiyya ya tabbata a wannan wuri na kurkuku, la yu'awwilu ala makhluqin qat. Ku duba, bai dogara da wani abokin halitta ba ko ɗaya. Haka ne ila an wafahu rasulu rabbihi, har zuwa lokacin da ɗan aiken ubangijin shi, har lokacin da mala'ikan mutuwa ya same shi, a nan ya mutu. Wa fadat ruhuhu tahira, ran Ibnu Taymiyya mai tsarki ya ainihin tafi ila bari'iha, zuwa ga ainihin mahaliccin shi.